A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu a wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Cikin ikon Allah da masa kudurarsa, muna ta bibiya cikin wannan darasi da muke ta fama muke kai komo akan a ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda muke neman mafita. Menene mafita a cikin wannan abun? Wanda idan ba ku manta ba, mun gayyato mutane daban-daban. Mun sake gayyatan Malam Muktar, ya sake dawowa domin mu tattauna wasu abubuwa a ciki na riban da ya samu a cikin wannan barin shan maye da ya yi, sannan kuma wani irin abu mutane za su koya daga gare su, ko kuma wani irin abubuwa suke yi domin waɗanda suke cikin wannan harka su ma su ji sha'awansu su daina. Akwai dai tambayoyi da yawa da ya kamata ya amsa mana da misalai da yawa da ya kamata ya mana saboda al'umma su amfana. Malam Muktari, barka da sake dawowa cikin wannan fili namu mai tarin albarka na mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah, malama, barka.
Yawa, barkan mu dai. Malam Mutari, ina so in maka tambaya. Kaga irin wannan hali da ake ciki na shaye-shaye, mata su yi, maza su yi, ina gani kamar akwai sakaci kamar na tarbiyya wani lokacin za a duba, wani lokacin kuma rashin bibiyan yara ne inda ya kamata a bibiye su, kamar makaranta ko inda aka kai su wurin yan uwa ko na abu. To na mataki ya kamata iyaye su bai wa 'ya'yansu wata na kariya? Wanda mataki ya kamata iyaye su ba wa iyayensu mata ko maza ko mata da mazan wajen kariya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A matakin farko da ya kamata a ce iyaye sun ba ma 'ya'yansu gudunmawa wajen kare su daga fadawa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman a wannan lokaci da muke ciki na dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a kullum abin da muke analysis muke dubawa shine a shaye-shayen nan kullum ana yaƙi da shi, kullum yaƙi da shi yake. To amma kuma in kika tsaya kika duba, sai kika kullum ƙaruwa yake yi. Kamar wani hira da kuka yi da doctor wata kwanaki, ya ce kusan mutane miliyan nawa ne wanda kusan dai sun fi ma yawan mutanen Najeriya masu shaye-shayen gaba ɗaya duniya. Yawan su ya fi mutanen Najeriya gaba ɗaya. To yanzu idan kika ɗauka kawai daga nan Kano, Bauchi, Kaduna, Gombe, Jos, idan kika tsaya kika yi kiyasin 'yan mata da samari da suke shaye-shaye, sai kiga yawan 'yan matan yana so ya ɗaura samarin ma.
Sosai, haka ya faɗa. Subhanallah.
Yes, yawan 'yan mata da suke fita yanzu suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yakan ɗaura samarin, ya fi samarin, saboda 'yan matan su yanzu suna da gazan haƙuri fiye da maza. Yarinya ne tana so ta yi kwalliya, ba ta da kuɗi, iyayenta ba su da kuɗi. So duk yadda da a yi, duk inda saurayi ya ce ta je, da ta je. Duk abin da ya ce ta yi, da ta yi. Ba don kuma saboda
Amma irin yara masu kwaɗayi da basu dogara da abin da iyayen suke da shi ba kenan, masu sa ido, masu kwaɗayi kenan ba?
Sosai. Sosai. Har a yanzu abin da nake gaya miki, akwai wanda na san yarinya wanda mahaifinta yana da arziki, wanda a Bauchi kowa ya san shi, amma could you imagine, har saurayi yakan iya biya mata kuɗin jirgi ta tafi wani state ta je su yi shaye-shaye da saurayin ta dawo.
A gidansu ba a sani ba.
A gidansu ba sani ba, saboda mahaifinta yana da arziki. Ya tashi ya ɗau gina musu babban gida, apartment ɗinta daban, apartment ɗin shi daban, apartment ɗin mahaifiyanta daban.
Wanda iyaye da ba sa yadda su sa 'ya'yansu daban, yana kabba kabba da 'ya'ya mata, balle a ce tana da TV ko tana da wani abu ita kaɗai, tana da privacy.
A'a. To tana da privacy.
Su yara ba su, iyayen da ba su yadda da cewa a ba wa 'ya mace privacy
Ba su yadda da wannan ba. Ba su yadda da wannan ba. To 'yar yanzu tana da privacy, da ta tafi university, ba ruwanke tambayan ƙarfe nawa zaki yi lectures, ƙarfe nawa zaki sai dai a ta tura mata kuɗi kawai.
Sai dai a ta tura mata kuɗi. In kuma na talaka ne, ba wanda zai je duba ta.
Ba wanda zai je duba ta. So kin ga na farko talauci yana ƙara ba su ƙarfin gwiwan yin wannan abin, amma kuma ba wai zunzurutun talauci bane, rashin haƙuri ne.
Rashin haƙuri da kwaɗayi.
Da kwaɗayi. Malama, a yanzu abin da nake gaya miki, ina kullum ina ƙara gode ma wani ɗan sanda a garin nan. A wannan azumin da ya fita, a watan Ramadana, a kwanakin 10 na ƙarshe, ya bi hotel. Wallahi idan kika ga 'ya'ya mata ƙananan da ya fito da su a wannan hotel ɗin suna shan wannan abu ice ɗin, wallahi abun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne.
Da Ramadan.
Da Ramadana.
Na ji labari, na ji labari.
To wa'yansun ma da aka kai ta police station, ta dinga roƙo, ta ce ita ta fito tahajjud ne, amma kuma an tsince ta a hotel tana shaye-shaye, kar a gaya ma iyayenta. To ina da mu kai rayuwarmu?
Da sallah kuma, bana manta sallah, har an je Yankari an kamo wajen mutum 130 da wani abu.
Mutum 100, mutum 100.
Eh, 130 ma da wani abu ana kai su kotu.
Gashi ana ta kai su. Kuma duk suna ta'ammali da miyagu da ƙwayoyin aka same su.
Eh, wata kuma wata ma an ɗauko ta ma, Malam Tari, an ɗauko ta tsirara, daga ita kawai sai hijabi a jikinta, hijabi ne kawai a jikinta, tsirara take.
To kin ga wannan, to kin gani abin yana ƙara ƙaruwa ne.
Kuma labari yana cewa waɗannan yaran da aka kama su guda 100 da wani abu, an ɗaya da akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Jos, akwai 'yan Kaduna, hakan nan suna nan sun zo sun haɗu a Yankari.
To kin ga kaman abin yana circulating generation kenan.
Haka ne.
To idan kuma ya ci gaba da circulating generation, mu a matsayin mu na iyaye, ku kuma mu matasa, wani irin gudunmawa ya kamata a ce mun bayar? Dole ne ya kamata a ce mu dinga fitowa muna nuna ma al'umma illan abin. Sa'annan su iyayenmu da suke gida mata wanda ba su san abin ba, yanzu shi yasa muka ce yanzu kaman wannan, kar ki ga yarki ta zo da wannan, ko kuma ki je ɗakin yarki ki ga wannan abin, ki ce mata, ki tambaye ta menene wannan.
Ki maganin ciwon ciki.
A ba maganin ciwon ciki bane.
Eh, misali mana, ita ce, kai baka sani ba.
Eh, misali. Kai baka sani ba.
Ta faɗa ta ce maganin ciwon ciki, kuma kin san tana haila, wataƙila sai ki zauka ciwon cikin haila ne tunda ta ce na ciwon ciki. Ke kuma baki sani ba.
Baki yi bincike a kai ba.
Eh.
So ire-iren wayannan kayan shaye-shayen, ƴaƴayenmu mata suna shiga da shi gida birjik, wanda iyaye mata ba sa bincike, ba sa dubawa menene wannan abun, wanda hakki ne na uwa ki dinga bincika, ko da ba ta nan yarki, ki dinga bincikawa, ki dinga dubawa da me take mu'amala, menene take da shi, me ta shigo da shi gida, me ta fita da shi, me aka kawo mata.
Ni kuma, Malam Tari, sai ina gani ba kamar ni ƙari da abin da kake faɗa. Kaga kamar iyaye na da, misali idan aka samu ya mace tana da ƙawa, uwarta za ta nema ta yi ƙawa da wannan iyayen wannan.
Sosai.
A wannan za ta san wani irin tarbiyya gidan suke da shi.
Tarbiyya suka ma iyayenta.
Suka yi ma yawwa. Wani rana kuma ke a matsayin ki na uwa ko uba, an kai yarinya makaranta, kuma za ku je ku ga makarantar wani irin rayuwa take.
Tabbas haka ne.
Yanzu misali, bari in baka misali, na san waɗanda aka kai su jami'a, baban ran da ya je tashi ya ce ya je neman yarinya, yana zuwa suna ya kira sunan yarsa, ya fi awa yana neman ta bai ga, sai wata ne da ta zo wanda garin su ɗaya, sai ta buɗe baki ta ce ai sunan, oh, wacce ne a makaranta ba aka ake kiranta ba. Da yarsa ta zo faɗuwa yayi. Da ake kira yarsa ta zo faɗuwa yayi, saboda ba yarsa da ya sani da hijabi da niqabi a gida ba, wanda yana alfahari da tarbiyyar da ya bata ba za ta iya lalacewa ba, saboda kawai haka sai ya zo ya ganta ga wannan yarinyar.
Ta zo. Ya ganta a makaranta.
Kayi magana ɗazu, kana magana kaman maganan kayan kwalliya, waye waye. Ya mace bukatunta ba irin bukatun ɗan namiji ba ne.
Ba irin bukatun ɗan namiji ba ne.
Ya kamata iyaye mu mai da hankali a wannan, mu sani.
Sosai.
Mun sake sakaka sai aure, sai aure, sai aure.
Sosai. Sai aure.
Bari in baka labarin nan. An kama wata yarinya da na sani a one of this a garin na, a wani wuri haka aka kama yarinyar nan. An kama yarinya a uncompleted building, tana uncompleted building. Wani ya kama ta ya ajiye ta a wurin, sun ɗaɗɗaura wani buhu da waye da waye, a wurin suke kwana. Ya fita ya je ya sata talotalo, ya sata kaji, ya sata waye, kawo, ita ce mai gasawa. Kaga wannan su yi shaye-shayen su a wurin.
A wurin.
Wata ɗaya da aka kamo yarinyar, Malam Tari, wallahi aka kai gidanta, ubanta wata ɗaya bai san ma bata gida ba.
Haka ne.
One good month bata gida, uban ma bai san bata gida ba.
To wannan, Hajiya, wani irin tarbiyya ne?
Wannan shine abin dubawa.
Wannan tarbiyya ba tarbiyya ba ne. Shi yasa ina gaya miki, yanzu in kika ce da ki bi hotel hotel a cikin garin Bauchi, ki ce a fito miki da mutanen da suke ciki, na rantse miki da Allah ba za ki iya kallo ba. Sai dai kawai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi.
Rayuwar da muke ciki yanzu rayuwa ne kawai sai dai addu'a. Rayuwa ne sai dai addu'a. Naka da kake tunani, yarki da kike tunani kin gama mata, kare mata mutunci, kin bata duk abin da ya dace, ba a nan yake ba. Ƙawaye, abokanai, da wa take mu'amala?
Ba ma damuwa.
Eh, ba ma damuwa.
Kawai ne burin Ina wacce?
Maganan gaskiya ne. Ba na damuwa.
Ai ta samu admission, tana jami'a.
Tana jami'a.
Har shekara ta farko har ta gama jami'an nan baki ji ba.
Kuma kuma Babban kalubalen da muke samu shine yanzu interval din da ake samu a jami'a, let's say a ce ina da 8 to 10, he na je na lectures ina 8 to 10, to kuma lecture he ce mun he 4 in ƙara dawowa lecture.
Wasu har a kore su.
To wannan interval din from 11 to 4 din, ina yarku take?
Ina take?
Kin gane? Let's say a ce yanzu atap kin yi lectures 8 to 10, sai aka ce miki sai 4 to 6. Kin gane? So sai ki tashi ki tafi, ko ki shiga hostel ne ko kuma ki shiga out campus cikin Wuntin Dada. So kin ga kuma cikin Wuntin Dada ɗakuna ne na samari da 'yan mata wanda sun kakkama.
Wayansu ma ba ɗaliban ba ne, amma sun je sun kama ɗakunan, sun ajiye duk wani abin da ya mace in ta shigo da zuciyarta za ta kwaɗaya wannan abin. So kin ga duk abin da suka shirya zai tafi musu yadda ya kamata. So a nan ne yarinya tun ba ta da ra'ayin abin har za ta shiga ra'ayin abin.
Ni na san wanda ya biya ma yarsa hostel, shi ma irin iyaye masu kulan nan, ai, ta daina makarantar, ai, aure ya mata, domin da ya zo daga garin da yake, ya ajiye ta, ya kama mata ɗaki a cikin school, a hostel. Sai zo samu ko ta koma off campus, ta gyara ɗaki, ta yi waye. Baba ya zo neman ta unexpected, bata san baba zai zo ba. Aka je aka ce ai yanzu bata hostel, tana off campus. Sai ce ai ni ne na zo na nema mata ɗaki. Aka ce a bata nan. Aka je ɗakin, ya je ya same ta da samari guda biyu sun kwanta. Bai ce komai bai tattara ka, bai ce mata komai bai tattara. Tana ganin shi tana taɓari, ya sa ta a mota, sai aure ai ta tafi, ta tafi. Kaga akwai irin wa'annan iyayen. Kaga akwai iyayen nan. To ire-iren haka suna nan, ire-iren haka. Wannan irin masifin ya kamata mu sani cewa amana ne. 'Ya'ya mata, musamman 'ya'ya mata, Dole a riƙa bibiyan su, ana sa ido a cikin mu'amalarsu da al'amarinsu.
'Ya'ya mata. Kuma kamar Kuma kamar yadda na ji ɗazu kun yi magana da ita Malama Hassana, a shi maganan magance ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba ya dangana ba ne kawai ga iyaye zalla.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan al'amari ne na kowa da kowa. Maganan gaskiya, idan kika tsaya kika duba, in kika ce police ne, shi police hasali ma wani lokaci abin da ya sa mutane suke ba su laifi shine police yakan ɓuye ne fa ya jira a yi laifi ya kama. Kuma idan ya kama din, shi fa yana tunanin yana jira ne a bashi wani abu, shikenan. Yanzu akwai wani yaro, ƙaninmu ne, da la'asar sai ya tashi, sai ya tafi bayan gari, sai je saya kayan maye, sai aka kama shi. Da aka kama shi, sai suka karɓi kayan mayen, sai aka yi belin ɗin shi, sai ya tafi. Could you believe, da mangariba ya dawo, the same thing, ya ƙara sayan kayan mayen. Sa'an still kuma the same people suka ƙara kama shi. Hukuman ya ƙara dawowa, aka yi, suka yi waya, aka zo aka yi belin ɗin shi. The third time da ya ƙara zuwa ya saya, kuma suka ƙara kama shi.
To yanzu baka ji labarin
So what does that mean? Me hakan yake nuna mana? Police ne, ka tsaya ka kama shi na farko.
Kuma aikinka ne.
Na aikinka ne. Ya zo ka kama shi.
Na biyu na farko ya baka kuɗi. Na biyu ma ya baka
Me yasa me sayarwan kuma fa? It means kai ka ajiye mai sayarwan, kana jira ya kawo maka kwastoma su saya, ka kama su, kuma tun da he ka ƙara mayar masa, wayansu ma su zo su 50.
Gaskiya ne. 50-50. Shi mai sayarwa ya baka, shi yaron ya baka, ka samu business.
Shine maganar Kaga ka samu business. So at long last da suka kama yaron, sai suka ce masa, kai ka tashi ka tafi Yalwa ka je ka saya, banda nan.
Yanzu kama ka nan yayi yawa.
Eh, yayi yawa. Sun kama shi sau uku, amma kuma mai sayarwan na nan. Yanzu idan kika bi titin bayan gari, wannan codeine din ana sayar da shi ₦4,000 ne. Ana sayar da shi rabin shi, eh, 4,000. Rabin wannan yanzu ana sayar da shi ₦2,000 ne. Kina ji?
Kuma maganin tari ne.
Maganin tari ne.
Me yasa ke da tsada shi?
Saboda shi akwai codeine a ciki. Wannan kuma shi kuma babu codeine. Wannan cough syrup ne. Wannan 'yan yara ne daga shekara 1 zuwa 12. Kin gane? Amma kuma ɗan shekara 5, ai ɗan shekara 25 ma na sha. Amma shi kuma babu codeine ɗin a cikin wannan. Amma wannan akwai codeine phosphate ɗin a ciki. So da bai da tsadan hakan, amma da yanzu da aka rufe boda, aka hana shigowa da shi, sai ya kasance ya zama mai tsada. Sai ya kasance to shi kuma mayayin wannan ɗin ya fi wannan ɗin yawa.
Subhanallah.
Saboda shi codeine ɗin wani phosphate ne mai sa maye, mai sa drowsiness a jikin mutum, wanda zai iya wiping ɗin brain ɗinka. Let's say a ce yanzu mun samu arguing da ke, mun yi ta korean da ke, in na sha wannan shikenan. Yawanci 'yan matan da ake pressure ne, sai ƙawa ta ce, da Allah ki ɗauki wannan ki sha, gashi nan muna gani, ki sha kawai wannan. In ta sha kawai, in ta kwanta ta yi bacci, in ta tashi, she don't even forget me ma ya faru, ba za ta iya tunawa ba.
Yanzu Malam Mutar, su waye major contributors na yin wannan abu?
To, a zahirin gaskiya, a yanzu a irin generation ɗin da muke ciki, major contributors ɗin wannan hali da muka tsinci kanmu na shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, na farko iyaye, na biyu kuma hukuma. Abin da ya sa muka ba ma hukuma Laifi, hukuma, kowa ya riga da ya sani a ƙasar nan yanzu, in da ka yi sata ma kakan sata haddana su.
laifi. Dole.
Maganan gaskiya, in da ka yi sata yau, in dan sace 500,000, to dan iya da ajiye 200,000 na hukuma ne da sauran jami'an tsaro.
Sosai.
Shine So wannan abun, tunda an ce an hana shigowa da shi,
Ya za a yi a gan shi kuma a gari? Kuma ba a kama ba.
Ya da a gan shi? Me ya ake sayarwa? Yanzu kar ki manta, idan kika je saya, shagunan da suke sayarwa fa suna buɗe, malama. Shagunan da suke sayarwa suna buɗe, amma kuma police ɗin sukan bi one by one shaguna suna karɓar return. Yes, in public, police da motocinsu suna bin one by one shagunan sayar da drugs suna karɓar return.
Subhanallah.
Instead of masu sayarwan, idan aka ce yau babu su, to masu sha ɗin dole za su haƙura.
A kama su. Yan drugs aikin me suke so kuma?
To, yan drugs, gaskiya yan drugs suna ƙoƙarin su, amma kuma ni a yadda muke fahimtar abun shine sun yawan su ya kasa.
Yan drugs
Yau eh, maganan gaskiya, yawan yan drugs din, staff ɗin sun ya kasa.
Dan sai na fahimci ba. Ai drugs ko ba aikin yan sanda ba ne, aikin yan drugs ne.
Yan drugs ne.
Eh.
Aikin drugs ne.
NDLEA su ne su ne aikin su.
NDLEA ne kuma suna iya bakin ƙoƙarin su. Dan dai wuya kaga NDLEA ya kama ka kuma ya karɓi bribe.
To ni abin da yasa watakila su 'yan sanda suke karɓar bribe saboda ba aikin su ba ne kawai, maybe sun musu shishigi ne. Amma idan Najeriya za a bar kowa ya shiga aikinsa, misali 'yan drugs mun san su ne suke da alhakin kama masu drugs. Misali yanzu a stadium ɗin nan, kai ka sani a stadium ɗin nan ga su freely, kowa yana yawo suna sai da ƙwaya, duk wanda yake nema a wurin zaje, amma an kasa kama su. Ba a sani ba ne?
An sani.
To me yasa ba za a kama su ba kuma? 'Yan drugs tun da aikin su ne, ko ma mutum nawa ne, in an san su, su kafa musu mana tsarin da za su kama su, za su kama su ai.
Wallahi tallahi, duk mutanen da suke sai kai, duk drug dealers na garin nan, let's say a ce na garin nan, wallahi an san su, wallahi an san su.
To ba ka ba ka
Hasali ma dan iya ce miki wayansu drugs ɗin, in an kama su, ba wai ana zuwa kona ba ne. Wayannan masu sayarwan su ake kira su zo a musu kuɗin goro a su saya sai sari a wajen yan drugs ɗin ko kuma polisawan. Wallahi ba na mantawa, lokacin da nake sha, na taba zuwa dan saya, wallahi police ya kira ni ya ce min in zo. Na ki zuwa, ya ce ka zo mana, kar ka ɓata kuɗinka. Ina zuwa, abin da dan saye shi da tsada ya fito min da shi a kuɗi kaɗan.
Ka ba shi kuɗin ka wuce.
Idan ba shi kuɗin na wuce. To ya daki da wannan? 'Yan matanmu gaba ɗaya yanzu polisawan ne abokanansu.
Irin masifa.
Polisawan ne abokanansu, su suke kawo musu wannan abun. Shi yasa kawai na ce miki wannan al'amari na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai dai mu ta iya ƙoƙarin mu, mu ta iya ƙoƙarin mu mu ta iya Wajen tarbiyyar yara, Sa'annan kuma mu ta wayar ma al'umma kai Saboda akwai ƙarancin orientation akan maganan drug Abuse, drug abusing.
Wajen tarbiyyar yara. Tsare yara. Da kai. Shaye-shaye.
Gaskiya, maganan gaskiya, muna da ƙarancin wayar da, saboda wallahi a kashi 100 ma masu shaye-shayen ba su san me suke sha ba.
Ba sani ba.
They don't know. Yanzu kin ga kaman wannan ice ɗin da ake sha, a yadda bincike ta nuna yana hana haihuwa ma mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu idan kika duba sai kika gaba ɗaya kamar 'yan matan Bauchi gaba ɗaya kanjamau ya kama su. Ba dan komai ba, wannan abun. Iyaye da yawa suna buga, suna kawo complain, yake ga yarinya ta kasa bacci, ta yi taburintu Ta yi taburintu a cikin gida.
A cikin gida. Ita ba mahaukaciya ba.
Ita ba mahaukaciya ba.
Ita ba ƙiyamun laili ba.
Yanzu kwanan nan akwai yaron da a silin aka kama shi, yana ta ihu, yana ta gudu, a da su kama ni, da su kama ni.
Sai a ce mayu sun kama mutum.
Wai Me sai mayu sun kama mutum.
Eh, a ce mayu ko a ce aljanu, a ce ga aljanun nan ƙwaya.
Ƙwaya. Yanzu dan acaɓa, duk yan acaɓan Bauchi, wallahi a kashi 100, wallahi kashi 90 suna shan tramol. Duk wani ma'aikaci mai aikin ƙarfi, a kashi 100 kashi 80 suna shan tramol. So abin ya zama ruwan dare to the extent ɗin da idan ba mu ƙara tashi mun ƙara azama da dukiyanmu da lafiyanmu da ilimin da Allah ya bamu, wannan abin ba mu da mu ci moriya ba, sai dai na bayanmu.
Gaskiya ne.
Mu da mu yi ƙoƙari ne mu ga mun yi tackling ɗin abin ya ragu to the extent ɗin da za a samu sauƙi.
Na san wata yarinya da take ban labari, babanta shekara 40 da wani abu yana shan wiwi, yana shan, yana shaye dai in short. A ranar wata rana sai ya aike ta, ya ce ta gama jami'a, sai ya ce ta je ta siyo sigari. Ya ce je ki siyo min Benson. Da ta kama sai ta wurga wa baban kuɗin, ta sa kuka, ta yi wani irin ihu. Ta ce baba ba zan je ba. Baba, duk inda muka shiga lungu a garin nan cewa ake babanmu dan shaye-shaye, babanmu kaza, babanmu kaza. Kai baba, ba za ka daina shaye. Wannan ihu da kukan da ta yi, wallahi shine silan shi kuma baban ya daina. Wannan abin shine kuma silan idan ka ga yadda baban yake da wani baki kiran yanzu cikin in ka gan shi an ce maka shine ba za ka yadda ba.
Yanzu akwai kamar akwai hirar da na jikin yi na wata yarinya wanda Take ɗeban kuɗin babanta.
Eh, mai kuɗi.
Wanda ta zo ta ajiye ta fito da ta tafi makaranta, baban ya ce he dai aike ta, sai ta ajiye jakanta akan boot.
Jaka akan mota.
Me yake duba kawai sai daga cikin mota sai danna pin, sai boot ya buɗu. Jaka na faɗowa, ga kuɗi ya zubo, kuma sai ga ice da wannan abun a ciki ya faɗo a jakan yarinya. Wanda in ya ina take samun kuɗi har ta saya grand ɗin wannan abun ice? Shine da ji mutane suna sun shanye mota. Ga sunan yaran Abuja, Kaduna, wallahi a zama ɗaya, a zama ɗaya, wallahi sai su sayar da motan duk miliyan 1 an shanye kuɗin.
Sun shanye moto.
Eh, sun shanye motan. So nawa aka yi? An yi su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sun shanye.
Ai na ji likitan nan yana faɗa yana da tsada, yana wayewa.
So wannan abun kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma malamai, mu ci gaba da ƙoƙari a yi ta sadaukarwa, ana wayar ma iyaye mata da kai.
Da mazan ma.
Da mazan ma, saboda a zahirin gaskiya da 'yan ƙauye da 'yan birni.
Da 'yan ƙauye da 'yan birni. Kuma ni na gani kamar wannan awareness din ma ya kamata, tun da 'yan ƙauye wasu ba su ma da means ɗin da za su a shiga mana life.
za su kalla, a shiga Saboda kin gane yanzu abin da nake gaya miki cewa 'yan matanmu na yanzu wallahi suna contributing na lalacewan samarin fiye da yadda samarin suke contributing.
'Yan matan.
Yes, 'yan matan. Saboda a yanzu haka wallahi tallahi 'yan matan da suke fitowa neman maza, abin is getting worse.
Day by day.
Day by day abin is getting worse. Yanzu akan ₦300, akan abin wannan, ina yake wannan fentan da kike gani, allura. Yanzu duk yaran da kike gani hannunsu ya shanye wani alluran ne. Idan iyaye mata ba su sani ba, ki ga yarki da wannan a jaka, ko kuma allura ne na fenta wanda suke yi ma kansu saboda su ci Zion.
Zion, me Zion?
Zion shine ka yi overacting, ka ji wani happiness ɗin da ba, eh mana, ka ji wani happiness ɗin da ba za ka ji ba.
Zion. Wani turancin kenan, Zion.
Zion haka ake kiran shi. Ka ji wani extraordinary happiness ɗin da ba za ka ji shi ba, wanda kuma haramun ne.
Malam Mutari, ku da kuka daina wannan shaye, wani mataki kuka ɗauka saboda waɗanda suke shaye-shaye na su yi sha'awanku na ci gaba a rayuwa, na ci gaba kuke yi don ku sa kanku a rayuwa, saboda su ma waɗanda suke nan su ga ku zama musu kamar role models, misali su yi alfahari da ku, da za su koye ku? Wani mataki kuka ɗauka a rayuwa?
Alhamdulillahi, matakin da muka ɗauka, kusan dan iya ce miki ɗaya daga cikin matakin kenan da muka fara fitowa gidajen TV muna wayar musu da kai.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu in suka gan mu mun fara cewa ga abin da muka yi da, kuma ga Mun daina.
Kuma mun daina. Ga sakamakon.
Sannan kuma ga sakamakon, ga illolin da ya ba mu, ya yi cikas a rayuwarmu. Yanzu malama, burin gaya miki, ba wai alfahari ba kuma ko girman kai, inda ba dan wayannan abubuwan ba, ni kaina ba za ki samu kanina ba, ballanta na ki hira da ni.
Da gaske ne.
Na wuce wannan matakin.
Da gaske ne.
Saboda duk wanda ya san ni ya san background din mahaifina a jihar Bauchi. Ya san na riga in, if not because of this, I have already passed this level.
Da gaske ne. Sosai.
So amma wannan abu shi ya dawo ya yi durƙusa alhamdulillahi, yau ina raye, ina ci, ina sha, ƴaƴana uku, amma wallahi tallahi rayuwa na ya kamata ce ya baka inganci.
Sosai, mutane. Wannan ya nakasa rayuwarka.
Ya nakasa rayuwa na. So ɗaya daga cikin abin da zan yi, gudunmawan da zan bayar shine wanda suke yin baran kyamace su ba, wanda yake baran kyamace shi ba. Hasali ma dan kusance ka, dan ja ka a jiki, in nuna maka illan abin.
Misali yanzu kaman Kanawa, kaga sun yi Karota.
Eh, sun yi Karota.
Majority masu Karota na 'yan shaye-shaye ne.
Yan shaye-shaye ne.
Da rashin aiki ne da abun yi.
Sosai,
Wasu depression ne, frustration ya kai su.
Frustration.
Da aka saman musu abun yi, sai kaga abubuwan nan ya ragu.
Ya ragu sosai.
Wani sai ya fahimci cewa kuɗin shi na da muhimmanci, domin in a da ne za a ɗauka a baka kyauta, a bugar da kai ke ta bacci baka san komai ba.
Haka ne.
Amma a yanzu da suka san muhimmancin kuɗin su, domin suna nema da kyar, sai suka fahimci cewa ashe fa kuɗi na da muhimmanci.
Muhimmanci.
Wannan abin ashe aikin banza ne. So a sama ma yara abun yi is important.
Alhamdulillahi. Sosai.
Mutane su gane cewa, gwamnati su gane cewa ba wai su riƙa amfani da kawai slot da ake ba su ba. We have intelligent children out there da aka je kwakwalwansu an
Out there, An danƙuba kwakwalwansu.
Kwakwalwansu a can wanda za su taimaka wa al'umma, wanda za su yi wa al'umma amfani nan gaba.
Sosai, sosai. Za su taimaka Sosai.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, malama.
Malam Muktari, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi.
Gaskiya mun ji daɗin kasancewa da tare da kai don ka ba da gudumawa gagaruma a wannan program ɗin.
Alhamdulillah.
Allah Subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya yi wa zuriya albarka.
Amin ya Allah.
Niyyanka na alkhairi domin waɗanda suka shiga wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, Allah ya fidda su, Allah Ubangiji ya cimma burinka.
Amin ya Allah.
Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya shirya mana da su.
Amin ya Allah. A ƙarshe zan ce kar ka sha, kar ka ɗanɗana, kar ka taɓa, ka guji.
Kar ka sha, kar ka ɗanɗana, kar ka taɓa. Kar ki sha, kar ki ɗanɗana, kar ki taɓa.
You will be addicted. Yawwa.
Wannan shine jan kunne daga Malam Mutari.
Jan kunnen da
Da fatan kun saurare shi. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Masu sauraron mu a wannan kafa na Sunna TV, muna godiya na musamman da shawarwarin da kuke ba mu da kuma gudunmawar da kuke ba mu ko da yaushe. Allah Subhanahu wataala ya sassaka mana da alkhairi. Allah Subhanahu wataala ya shirya mana zuri'a. Da wannan nake cewa fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.